Mu subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun.
Turkashi al'amari mai girma, ɓullowar sabuwar ƙungiyar nan ta 'yan ta'adda da ake mata laƙabi da Lakurawa, asiri dai ya tono. Masu saurare, a halin yanzu muke samun zafafa kuma sannan sai han ingantattun rahotanni kan yadda wato dai sabuwar ƙungiyar nan dai ta Lakurawa take ta ci gaba da haɓaka a ƙasar ta Najeriya, jihar nan ta Sokoto da Kebbi da kuma dai Zamfara. Masu saurare, a halin yanzu asirin dai fa da ya tono game da wannan sabuwar ƙungiyar ta Lakurawa. A shaida ma masu saurare, tun a wato dai fa asalin wannan ƙungiya ta fito ne daga wato dai fa ƙasan ne, wato dai ƙasan nan dai ta Jamhuriyar Nijar da kuma dai Mali. Bayan nan kuma masu saurare, a halin yanzu tun bayan da ƙasan nan dai ta Nijar da Mali da kuma dai fa Burkina Faso suka wato dai fa kori ƙasar nan dai ta Faransa daga cikin su, hakan ya ja wato dai a cikin fa wato dai fa kaso 70 cikin 100 suka rabu da 'yan ta'adda. Masu saurare, mu kuma a halin yanzu Bola Ahmed Tinubu Asiwaju Baba shi ne nan wanda fa wato dai ya je har zuwa sannan dai ta Faransa gurin wato dai fa shugaba Manuel Macron. Yayin masu a halin yanzu, yayin da masu a halin yanzu aka bayyana cewa wato dai fa za a kafa sabon sansanin sojoji na Faransa a jihar nan ta Zamfara, matattarar dai 'yan ta'addan ƙasar dai ta Najeriya. Masu saurare, sai ku gyara zama da kuma da biyo mu dai har ƙarshen wannan bidiyo namu da muke jiga kala wannan alamar yadda ke wakana step by step. Masu saurare, amma kafin nan zama so idan kasance wannan shi ne fa kenan zuwa ku na farko dai ta mai albarka, ku yi subscribe tare da mana alamar ga sanarwa fa kamar haka. To gare ci gaban rahotannin ɓullowar sabuwar ƙungiyar nan ta ta'addan ƙasar ta Najeriya mai wato dai suna da Lakurawa, wadda masu rare asiri da ya tono kamar yadda a halin yanzu ƙasar nan dai ta Jamhuriyar Nijar da Mali dai suka yi bayani a taƙaice kamar wannan sabuwar ƙungiya ta Lakurawa yayin da suka kori ƙasar nan dai ta Faransa. Da mutum masu rare, an bayyana cewa ƙasar nan dai ta Faransa da inda ta je tabbas ba sai an samu wato dai mugayen 'yan ta'adda. Wasu kuma rahotanni sun bayyana cewa shugaban ƙasar nan dai ne na Amerika, wato dai fa Donald Trump, su ne na suke son wato da ganin cewa sun kawo wato dai fa ƙarshen ƙasar nan dai ta Najeriya. Da mutabbar masu saurare, in dai har ba manta ba masu saurare, yaƙin da ake ta fafatawa a Libya, da bai masu saurare akwai sa hannun wato dai Amerika ganin cewa an kawo ƙarshen duk wani kalar mulki na wato dai an kawo ƙarshen mulki na adalci da kuma dai fa jin ƙai. Masu rai, a halin yanzu dai dama fa Najeriya ko kaɗan babu alamun cewa akwai imani a cikin zukatan shugabanninmu, walau gwamnoni ko kuma dai fa ministoci ko kuma dai 'yan majalisu. To Allah ya sa mu dace. Daga nan maka ƙarshen labaran namu ne yanzu sun a cikin labaran namu na anjima. Mun kawo muku wani sai har labaran mahuta lafiya da sama dace. Amin summa amin. Ba mu ikon gama da duniya lafiya.